Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tasha tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku sharing, ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya.
Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa, ki bani maganin.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin kanta kuma ƙwallawa da ƙarfi lokaci guda kuma ta mamutse a jikinsa. Kuka ta ci gaba da yi da ƙarfi tamkar dan shi aka kawo ta duniya. Da ƙyar jami'an tsaron suka iya janye ta daga jikin Seb, suka ɗauke shi ya zuwa cikin mota. Ita kuma aka sanya ta a cikin wata motar ta daban. Tunda ta shiga cikin motar ta kife kanta a tsakanin cinyoyinta, kuka kawai take yi, babu kuma wanda ya damu da kukan da take yi. Bayan wani lokaci babu jimawa aka ce su fito bayan motar ta tsaya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yadda muka fara lafiya Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 45. Tunda take bata taɓa zuwa station ba sai yau, amma ɗakin da aka sanya ta, ta san cewa cell ne saboda tana gani a fim. Sun kai su kimanin mutum 10 a cikin ɗakin, ba ita kaɗai ba ce duk da ƙanƙantar ɗakin. Hayaniyar a zo a buɗe su kawai suke yi, yayin da ita kuma Bilkisu tana can gefe a jikin bango a takure, tana kuka marar sauti. Ita zaman gurin nan gaba ɗaya bai dame ta ba, halin da Sabe yake ciki shine abin da ya dame ta. Yayin da suka ɗauke shi, ina suka kai shi, wani hali yake ciki a yanzu? A duk lokacin da ta kalli farar rigarta ta ga jinin da yake jiki kuma ta tana cewa wannan jinin Seb ne, sai ta ji ƙwaƙwalwarta tamkar ta fashe saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. A yanzu dai Bilkisu babu abin da take so illa kawai ta ganta a gaban Saifullahi. Ta bi jami'in tsaron da kallo wanda yake magana a tsawace. Duk wanda muka sake jin bakinta a gurin nan sai mun yi mata dukan tsiya kuma sai ta da ku. Idan kuka ga kun fita daga gurin nan, to lallai ku sani cewa an zo an yi belin ku ne. Bayan mun tabbatar da cewa ba ku da laifi a cikin laifin da muke zargi. Da sauri Bilkisu ta miƙe tare da faɗin "Yallaɓai," ta faɗa cikin ɗaga murya a yayin da ta ga yana yunƙurin barin gurin. Ya dakata da tafiyar da yake ƙoƙarin yi lokaci ɗaya kuma ya juya yana kallonta. Ta ƙaraso gurin da yake a lokaci guda kuma ta riƙe ƙarafunan da aka gitta a bakin ƙofar. Bilkisu cikin kuka ta ce masa, "Yallaɓai, ni ɗan uwana aka harba, don Allah wani hali yake ciki, ina kuma aka kai shi, ka taimaka min in gan shi." Ya zuba mata idanu yana kallon manyan jajayen idanuwanta. Bilkisu ta bi jami'in tsaron da kallo ganin bai bata amsar tambayar ta ba. A maimakon ta koma inda take zaune, kifa kanta ta yi a jikin ƙarfen ta fashe da kuka. Sai da ta yi mai isarta sannan ta samu guri ta zauna. Ta bi ragowar jama'ar da suke cikin ɗakin da kallo, domin a hankali ake zuwa ana fitar da su da ɗaiɗai da ɗaiɗai. A yanzu ba su wuce saura su shida ba a cikin ɗakin. Sunana Jamsi. Bilkisu ta bi budurwar da kallo a lokacin da take ƙoƙarin zama a kusa da ita. Ga wayata, ki kira gida ki sanar da su halin da kike ciki. Bilkisu ta bi wayar da kallo kamar a wannan rana ta taɓa ganin waya. Sai a wannan lokacin ne ma ta tuna da tata wayar da kuma takalmanta da jakarta. Ko baki da lambar a kanki? Jamsi ta tambayi Bilkisu ganin yadda take kallonta. Hannu ta kai game da ɗauke hawayen da yake kwaranya a kan fuskarta. Da a ce wannan tsautsayin ya faru da ita da wani ne daban ba Seb ba, da Seb ne mutum na farko da za ta fara kira. To yanzu kuma tsautsayin ya faru da ita ne tare da Seb, shin wa za ta kira? Bilkisu ta ci gaba da tambayar kanta da kanta a cikin zuciyarta, amma yanzu wa za ta kira? Baba Hamza ko kuma Baba Haruna, Hajiya Kaka ko kuma Mama, ko Natu ko Bilal? Balle Yaya Ali da ko hauka take ta san ba za ta kira shi ba. Me za ta faɗa musu idan sun zo, ya kuma za su kalli abin? Ita ba ma wannan bane damuwarta, shin wani hali Seb yake ciki? Jamsi dai kallon Bilkisu take yi wadda take ta kuka kamar an sanar mata da tashin duniyarta. Sai da Bilkisu ta fara rage sautin kukanta sannan Jamsi ta kalle ta cikin tausayawa, ta ce mata, "Idan fa baki sanar a gida ba, to za ki kwana a nan." Wayar ta karɓa ta shiga jujjuya ta yayin da sautin kukan nata ya ci gaba da ƙaruwa. Ke suka ji wata murya daga waje, dukkaninsu suka juya suna kallon jami'ar tsaron mai matsakaicin tsawo.
Wace ce ta ce an harbi ɗan uwanta a cikin ku? Da sauri Bilkisu ta miƙe tana faɗin, "Ni ce, don Allah yana ina, wani hali yake ciki, ki taimaka min in gan shi." Jami'ar tsaron bata damu da maganganun Bilkisu ba, kawai ta shiga ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ganin haka ya sanya sai Bilkisu kawai ta tsaya tana kallonta. "Muje," ta faɗa wa Bilkisu bayan ta buɗe ƙofar. Bilkisu ta juya tare da miƙa wa Jamsi wayarta, ta kuma bi bayan matar. Gabanta ne wata iriyar muguwar faɗuwa, mummunar faɗuwa, yayin da ta ga Uncle K a tsaye a cikin ofishin DPO tare da kawun Sef da kuma wani mutum wanda bata sani ba. A ƙofar ta rakuɓe tana kallon su yayin da kunnuwanta suke sauraron maganganun DPO kamar haka. DPO yake cewa, "Wato Alhaji, abin da ya faru shine akwai wasu suspect da aka tabbatar mana da cewa suna cikin hotel ɗin. Wannan dalili ne ya kai mu zuwa cikin hotel ɗin. A lokacin da muka kai wannan samame, mun yi ƙoƙari mu ga ba mu tayar da hankalin kowa ba, sannan kuma ba mu yi harbi ba. Amma dole ta sa sai da muka yi harbi, tare da gargaɗi akan cewa kowa ya tsaya a inda yake, kada kowa ya matsa. Amma duk da haka ba su karɓi gargaɗinmu ba, suka riƙa fita ɗaya bayan ɗaya. Yaron ku na cikin waɗanda suka fito, har wannan tsautsayi ya faru da shi. Amma don Allah ku yi haƙuri, hukumar 'yan sanda ta ɗauki alkawarin biyan diyyar duk waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka ji raunuka, hukumar 'yan sanda za ta ɗauki nauyin yi musu magani. Shiru ofishin DPO ya yi tamkar babu masu rai, yayin da Uncle K ya kafe Bilkisu da idanu yana kallonta har sai da kallon ya riƙa bata tsoro, duk da irin tarin fargabar da take ciki da kuma tsoro da take ciki. "To yanzu dai idan muka je asibiti da wannan takardar, shikenan, shikenan za su ba ku shi," cewar DPO ya amsa wa kawun Sef. "Ai tare za ku tafi da wasu jami'an namu." "Masha Allah, mun gode. Sai haƙuri Alhaji, don Allah a yi haƙuri, a kuma yi masa addu'a, Allah ya kyauta gaba." "Amin amin," suka amsa ga baki ɗayansu a lokaci guda kuma suka fice daga cikin ofis ɗin. Bayan an gama tabbatar da cewa Bilkisu tare suke da Sef. A takura take a gaban motar yayin da Uncle K ne yake tuƙa motar. Kawun Sef da kuma wancan ɗaya mutumin suna baya. Yayin da kuma motar 'yan sandan take gabansu suna biye da ita a baya. Shiru cikin motar, babu motsin kowa, babu alamun mai magana. Ita kuwa Bilkisu ko da wasa bata yi gigin ƙara kallon fuskar Uncle K ba.
Ko yara abin misali.
Sosai wani tsoron ke ƙara kama ta idan ta kalli fuskar tasa. Ba wannan ne babban tashin hankalin da Bilkisu take ciki ba. Matsananciyar damuwar da ke damun Bilkisu shine ta san halin da Sabe ke ciki. Duk wani abu da zai faru to mai sauƙi ne a wurinta. Ko da kuwa mutane za su taru su aibata abin da ya faru tsakaninta da Seb ɗin ta hanyar canza labarin. Idan dai yana tare da ita, to za ta iya ɗaukar komai kuma komai girman komai ɗin. Da wannan tunanin suka shiga asibiti, a lokacin kuwa kimanin ƙarfe 6 na yamma, babu wanda ya ce mata komai suka fita daga cikin motar. Ita ɗin kuwa bata fita daga cikin motar ba, ta zauna, musamman ma yadda jikinta yake duk jini. Gashi kuma babu ɗan kwali bare hijabi kuma babu takalmi. Tana zaune a cikin motar, gabanta sai mugun faɗuwa yake yi. Zuciyarta na bugawa tamkar za ta ɓarke ƙasusuwa da fatar jikinta ta fito fili. Jin ta kasa natsuwa ne ya sanya ta ta fito daga cikin motar tare da kulle motar. Ta kuma shiga ya zuwa cikin asibitin ba tare da ta damu da kallon da mutane suke yi mata ba. Wurga idanuwanta take yi ko'ina har zuwa lokacin da ta hango jami'an tsaron da suka zo tare da su. Dalili kenan da ya sanya ta ta nufi wurin da suke. Isarta ya yi daidai da turo gadon da aka turo daga cikin asibitin mai ɗauke da mutum a shimfiɗe lulluɓe.
Ki zo ki ban ɗauki ruwan.
Kamar ana jefa ta haka ta isa wurin, lokaci ɗaya kuma ta sanya hannu tare da yayi farin mayafin da aka lulluɓe fuskar mutumin. Fuskar Sef ta yi arba da ita yayin da ta ga an toshe ƙofofin hancinsa da bakinsa da farar auduga. Ba tare da ta saki zanin ba take kallon Uncle K, wanda shi ɗin ma ita yake kallo. Me ya same shi? Ta janyo maganar da ƙyar tamkar mai koyon magana.
Zuciya halinki ya yi kama da mai hawa danda, ki tallafa wa ruhi kin kuma san abin larura.
Karɓe zanin Uncle K ya yi daga hannunta yayin da ta tsaya tana kallonsa tamkar gunki, shi kuma Uncle K yana ci gaba da lulluɓe fuskar Sef ɗin. Ya rasu? Ta yi tambayar tana kallon Uncle K.
Cike da matsanancin tsoro take kallonsa. Sab ya rasu? Ta kuma furtawa ba tare da ta jira amsar Uncle K ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Sab ya rasu da gaske wai? A lokacin da take cakumar Uncle K take maganar, shi dai uffin bai ce mata ba, sai kallon likitocin da ke ƙoƙarin tura gadon da Seb yake kwance a kai yake yi. Zan mutu wallahi, ni ma mutuwa zan yi. Seb, me yasa ka ce mu zo gurin can ne? Me yasa za ka yi min haka? Ya kake so in yi yanzu? Wallahi ni ma mutuwa zan yi, Saifullahi. Kai, ku tsaya dan Allah. Kai, tsaya dan Allah na ce maka. Lokaci guda ta saki Uncle K ta ruga da gudu ta nufi nurse ɗin da suke tura gawar Saifullahi. Ku tsaya na faɗa muku, dan Allah ku tsaya. Wayyo Allah, na shiga uku. Saifullahi, me yasa za ka tafi ka bar ni? A guje take tafiya a lokacin da take faɗin waɗannan maganganu.
Nadin ƙauna, banda na biyinki zuciya ke kaɗai take ƙauna, ban san ta yaya zan.
Maganganun da take yi ne ya sanya waɗanda suke zaune a wurin suka riƙa binta da kallo. Duk yadda Uncle K ya so ya share, amma ya kasa hakan. Dole ya bi ta da gudu kafin ta je kan gawar Saifullahin ya riƙe ta. Ta riƙa ƙoƙarin ƙwacewa tana rusa kuka mai matsanancin ban tausayi. Lokaci ɗaya kuma ta zube jikinsa a sume. Misalin ƙarfe 11 ta farka, a lokacin kuwa Goggo da Hajiya Kaka ne a wurin. Su Baba Hamza kuwa Aliyu da Bilal sun tafi gida. Dama ita mama bata riga ta zo asibitin ba. Su Aliyun ma ba su jima da tafiya ba. Zaune ta miƙe haɗe da ƙarewa ɗakin kallo. A hankali kuma ta fara tariyo abubuwan da suka faru a baya. Jikinta ta bi da kallo, wanda har yanzu akwai jinin Sef wanda ya bushe a jikin nata. Wani irin ƙara ta ƙwalla wanda gaba ɗaya ginin asibitin har ya zuwa gate sai da ya amsa sautin ƙaran nata. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu waɗanda suke ƙoƙarin yi mana kwamen akan wannan littafi. Musamman Aisha, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Rabi'a Abdullahi, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Binta Suleiman, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara ba wa ma'abota sauraron wannan shiri namu haƙuri. Ga masu son su ci gaba da kasancewa da shirin akai-akai, to za su iya danna mana subscribe a sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media TV. Muna miƙa godiya da goyon bayan da kuke bamu.